الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai alkhairi mai albarka da dan gabatar da wani ƙaramin martani ga wasu bayin Allah cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi magana ne akan wasu bayin Allah a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu da'awan sunna, masu kira zuwa ga sunna, masu kira zuwa ga tauhidi, kuma mutane ne masu ruguje bid'a a da'awarsu, a fahimtarsu, kuma masu ainihin gera zukatan mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma cikas sai aka samu akasin haka ta wani guri guda ɗaya, wadda wasu daga cikinsu ba su ganin girman darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda mu muke gani, kamar yadda mu muka koya mana, aka nuna mana, wadda duk wata matsayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya take ta, ya fi ta in ba matsayin Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan shine fahimtar mu kuma a kai muke. Babu wani wadda ya fiye mana Annabi, babu wani wadda kuma ya fi mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu suna gani muna ɗaukaka Annabi, muna girmama Annabi, muna kambama shi kamar yadda Allah ya umarce mu, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan ko. To wasu suna gani kamar mun tsananta gurin kishin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu tsananta ba, umarni ne na Allah muka bi da umarnin bayin Allah, wato khulafa'ur rashidin, yadda muka ga suka ɗauki Annabi suke girmama shi, suke kambama shi, to haka mu ma muke kwaikwayon su. Yadda mu muke riƙe da shi, a yadda ku kuke gani muna girmama shi, muna kambama shi, to wallahi ba mu kai rabin rabin su ba. Da a ce mun kai kishi su ya, kishin mu ya kai kishin su, girmama annabin mu ya kai nasu, wallahi da babu wani fasiki ko fajiri da dai suka ko su'ul adabi ko wata karin magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce yana nan yana da numfashi, yana da rai. Ba wai ina magana akan baban Deborah da Tujaki ba, ko su ainihin Baffa Fir'auna, ba wai akan su nake magana ba. A'a, akwai wasu ire-iren su kafin nan su yi, akwai waɗanda suka yi a baya, kuma daga cikin ma ahlul kitabi, ba ma cikin mu musulmai ba. A ka'ida dai a addinin musulunci, duk mutum da ya zagi Annabi hukuncin kisa ne, ko da ya tuba, sai dai ya samu Ubangiji ya mai duk abin da ya mai. Kuma Ubangiji gafurur rahim ne, kuma shi Ubangiji zalika fadlullahi yuti man yasha. Kana ganin mutum bai da rabo, fasiki ne, kana tausaya mishi, sai ga shi mutum ne wanda yake da daraja da matsayi da girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da nake so na yi magana a kai shine wannan mutum da ya fito daga Niger ko sun baje Niger, a na ganci ana ta tallan shi a ainihin YouTube, a Rigasa ne a ina na ga ana tallan shi cewa shi ya fito daga Niger ko, wai yana son a haɗa shi da Abul Fatahi su yi mukabala akan akida, su yi mubahala. Kai daga sun yi mukabala sun dawo sun yi mubahala, in ba su fahimci juna su taku, su bugu su gubzu. To akwai abun da shi bai fahimta ba akan al'amarin Annabi. Abul Fatahi ke magana yake shi da dai ga wanda zai kaskanta Annabi, zai rena Annabi, ko dai jefi wata jarfa ga Annabi a idonsa, a gabansa, ba abin da zai hana shi bai mare shi ba. Ba wai yana nufin idan ya haɗu da kai ko ya haɗu da ni ko ya haɗu da wani daban wadda mas'alan Annabi bata shiga tsakani ka da shi ba, bai ga inda ka kaskanta shi ko ka rena shi ko ka tuye mai wani matsayi ba, babu ruwan shi da kai. A yana magana ne ga mutum da ya ƙoƙarin tauye wata kima ko daraja ta Annabi, in dai a gabansa ne dai mare sa. Ba wannan nufi idan kun zauna kun yi mubahala ko kun yi muƙabala yana nufin cewa dai mare ka ba. Wannan kai ka zo da wannan. Wani abun da mutane wasu suke yi, wallahi wani abun ba za ka yi shi a gaban wani ba. Idan ka yi a gaban 1000 ka sha, da ka yi a gaban mutum ɗaya ba ka sha ba. Mu dinga sanin wannan, ana magana ce akan Annabi, ba wai ana magana ce akan akidar ku ko Izala kan, a'a, akan magana ce Annabi, kai ma ta shafe ka. Duk mutum da zai zo ya rusa annabinka ko ya kaskanta annabinka ko ya mai da annabinka wani abu daban, to ai dole ya taɓa ka da kai yake. Waye shugaban musulunci? Annabi Muhammadu. Sai kuma mutum ya zo ya ce kace kai ya kai kaza, sai wace kai bai kai ba. To kaga nan dole ana jayayya abun nan kuma wai yana buƙatar, yana nema a haɗa shi da Abul Fatahi, bai ɗauko ya ko da bai ɗauko Alburda ya zo ya karanta Abul Fatahi ya tabbatar da aƙidar da ke cikin Alburda. Haba jahili, haba jahili, haba jahili, ina kai ina janyo ruwan da ba za ka iya tarewa ba. Ka jawo ruwa daidai wadda za ka iya tarewa, ruwan da ba za ka iya tarewa ba kar ka jawo shi. Ka duba ainihi ma yadda yake fitowa ya yi magana, ku duba yadda na sa hoton shi, yana magana ma kamar a tsorace, a kyamarar ma ban ga inda aka fidda shi full ba yadda ya kamata. Dan fiskan ne kawai ake dan nunawa, ya dan ɗauka aka dan nuna sama sama. To daga ɗaukan bidiyon kama da yadda ka yi bayanin kama a tsorace ka yi shi, baka yi shi akan ka'ida mutum gwarzo jarumi wanda zai fita ya tinkari zakunan sunna, zakunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Baka yi kama da wanda zai iya fitowa ya yi mubahala bare muƙabala. Wannan baka da firasa na yin mubahala bare ka yi muƙabala, wannan baka isa ba, baka kai ba. Don haka Abul Fatahi ba sa'an ka ba ne, ba jerin ka ba ne. Idan kana da malamai, wataƙila maybe malamai ka su ne sa'ansa. Musta'anka a ilimi bai kai ya zauna da kai akan tattauna magana ta ilimi ba. Shine abin da ni ma sako ne daga nan Najeriya nake turo maka, nake tura ma zuwa Nijar. Idan ka gani kai ba sa'an Abul Fatahi ba, idan da malamin ka su ne sa'ansa. Ba maganan hayaniya ko maganan menene. Ai idan mutum idan hayaniya yake yi, baka isa ka ce da kun daina sauraron sa, da kun shafe shi. Don haka Abul Fatahi ba hayaniya ba ne ba. Yanzu shine mutum da ya sole muku ido duk duniya, ya sole muku ido. Hayaniya ne na ta sole muku ido duk duniya, dan yana fitowa yana bayyana gaskiya da ke cikin gidajen ku. Amma ina tambaya guda ɗaya, don Allah don Annabi, duk abin da Abul Fatah yake fitowa ya faɗa tsakani da Allah, ba sai idan ku kuka sokano mu, kuka nuna wani abu daga gidanmu kafin nan ya je ɗauko wani abu a gidanku ya zai nuna ba? Mu fa wallahi dan son zaman lafiya ne, babu buƙatar tona asirin wani, babu ruwanmu da tona asirin wani. Idan har da a zo ba za ka tona asirin, ba za ka nuna inda wandonmu ya yage ba, to mu ba ruwanmu da babban fashin wandonka. Amma idan dai da ka zo ka nuna inda wandonmu ya ɗan kwarzano, to mu sai mun nuno, sai mun cire maka wando kai har gajere wando sai mun tuɓe maka. Shine fa kai matsalan, ba wani abu ba. Don haka mu kiyaye, mu dinga ma juna adalci, kamar yadda kuka haɗa ainihin wannan da maganar Abul Fatahi da ainihin maganar shi wannan mutum bai zama ta sunanci ba, da kuma yadda kuka haɗawa da Alshek Isa Ali Pantami. Ubangijin Allah ya saka wa Isa Ali Pantami, yana nasiha ne ga dukkan ɓangaren musulunci, ba wai yana goyon bayan Tijjaniya ko Izala ba. Gaskiyar nan ita yake faɗi cewa duk wanda zai fito ƙaulan lainan, mutum ka faɗi magana ta tausasawa yadda Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo da ka yi wa'azi ko da'awa, ka faɗi magana a hankali da kuma yadda za ka jawo hankalin mutum zai ji maganan ta shige shi, babu raini, babu kaskanci. Sai ka ji ya karɓi da'awanka. Ai yanzu in ka mutum tallan kayanka, da ka ce mane sai kayan nan ne, wane mun zo da kaya iri kaza, kamfani kaza, muna da guri a guri kaza, asalin mu kaza, mun fito daga guri kaza, ga irin kayan mu, ga ingancin kayan mu. Sai ka tallata mutum, in ya mai sai ya siya, in bai ba sai ya bari. Wannan mun san da wannan, ba mu sani ba, amma ana kure mu ne, ana kai mu makogoro, shi yasa muke fitowa Mu dinga nuna fushinmu, kuma wallahi muna nunawa ne har ga Allah. Abun ya dawo dole sai mun fito mun nuna abun ya bata mana rai ne. Kwana nawa ni ba ga na kan online ba, bana hawa, bana dubawa da hawa yake faruwa. Don dalili dan ka dinga bakin ciki ne kawai ya dinga kashe ka. Sabili da mutum da ya kai yayi magana, da wadda bai kai yayi magana ba, da wadda ya fahimci matsala, da wadda bai fahimci ba, kowa dai yi magana. To sai ka kasa ga, sai ka dinga ta jin haushin mutane, ka dinga kwana da bakin ciki da kaskanci a cikin zuciyarka. Wannan ba daidai bane ba.